أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Juma'a 26 ga watan 4, watan Rabi'u Thani kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 10 ga watan 11 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani ‘yan uwa, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniyya, littafin nan na shehin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad bin Habib al-Mawardi, wanda ya mutu shekara ta 450, wato wannan littafi kusan shekara dubu da yin shida yan kai. Littafi ne kamar da kuka sani mai magana game da tsare-tsaren mulki. A wannan littafi malam ya kawo babi ɗaya-ɗaya har babi 20. Karatunmu da ya gabata mun yi babi na 16 wanda ke magana game da burtali, reserve area, wanda shugaba zai saka a ya zan ba za a taɓa ta ba saboda green area da kuma ciyawa ta dabbobi. Da kuma ɓangare na biyu na wannan babin yana magana game da al'arfaq, waton gine-gine na gwamnati. To mun fara bayani game da abin da ya shafi filaye da gine-gine da reserve area na gwamnati. Mun ji hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda muka ji annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi shi ya fara iyakance hima, abin da ake ce ma hima, iyaka wadda tsawonta kusan mil 6, faɗi mil 1. Muka ji cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin nan burtalin shi ne inda ya saka domin amfanin dabbobin al'umma. To muna magana akan wannan sai lokaci muna halin nashi, don haka ina ganin za mu tashi shafi na 200 kamar da 51, 200 haka ne ko? 250 da 39 layi na ƙarshe, 239 layi na ƙarshe a wannan shafin. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce fa amma qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama la hima illa lillahi wa li rasulih. Can maganar da annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambata a hadisin da muka karanta karatunmu da ya gabata, wanda muka ji Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi da Imam Ahmad, Da Imam Abu Dawud, dukan su dai ɓangaren su duka wannan hadisi ingantacce ne. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi fi kitabil Musaqat, Abu Dawud fi kitabil Kharaj da Imarat, Imam Ahmad hadisi mai lamba 27,809. Wannan hadisi ingantacce ne. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu burtali, babu iyaka, ba wanda zai yi wannan sai Allah da manzon shi. Me ake nufi da wannan? To malam shine zai muna bayani. Yace fa ma'anahu, ma'anar shi lahiman illa ala misli ma hamahu Allah wa rasuluhu lil fuqara'i wal masakin wal masalihi kafatil muslimin. Waton duk wani iyakance wuri da za a yi a ce ba a gini, ba a wani amfani da shi, da aka ce Allah da manzon shi yake da wannan, ana nuhin har wa yau in ji za a yi haka, irin dalilin da yasa Annabi ya keɓance shi, wani shugaba zai yi haka, to ko shi ya halatta gare shi. Saboda me Annabi ya keɓance wannan burtali da reserve area? Ya ce saboda talakawa da miskinai da maslaha ta ɗaukacin jama'an musulmi, dabbobinsu su zo su wataya, su yi kiyo, su ci ciyawa ta tsiro, su amfana. To wannan, to don haka ba ana nufin wai kawai Annabi zai yi ba kuma Annabi ya rasu yanzu ba za a ci gaba ba. A'a, kamar da muka karanta karatun da ya gabata, satin da ya gabata, mun ji Sayyidina Abubakar shi ma yayi burtali, Sayyidina Umar shi ma yayi burtali. Sayyidina Abubakar lokacin da ya burtali ya saka ‘yantaccen bawan shi Abu Salama, shi ma Sayyidina Umar ya sanya ‘yantaccen bawan shi Hunay, ya saka su, su ne waɗanda za su kula da wannan burtulai na duba kada wannan encroaching ya shigo ciki, kada in zaizaya ta zo a sanya da za a maganin zaizaya don kada wurin ya lalace. Don haka malai ce la ala misli ma kanu alaihi fil jahiliya. Amma baya halatta ga kowane irin shugaba ya yi burtali, ya yi reserve area gandun shi, ya ce kawai kamar irin yadda mutanen jahiliya suke yi kafin zuwan musulunci. Ya mutanen jahiliya suke yin reserve area ko burtali? Shine min tafarrudil azizi minhum bil hima li nafsihi. Shine sai a samu shugaba ya keɓance iyaka, ya ja layi, ya tara wani kataɓeren fili, ya ce wannan nashi ne, ba wanda zai taɓa shi, ba wanda zai yi gini a ciki, ba wanda zai yi shuka a ciki, nashi ne kawai. A lokacin jahiliya ake wannan. Ashe ko mu yanzu jahiliyar mu ta ƙarni na 20 har yanzu ana yi. Sai ka ji an ce wannan gandun sarki ne, kuma gandun sarkin ƙila shi ko rabin shi bai iya shukawa. A'a, in dai za a yi burtali wajen da ciyawa za ta abin nan za ta tsiro, dabbobi su shiga su yi kiyo, wannan ya halatta. Amma wani ya keɓance shi don iyakacin kan shi bai halatta ba. Mala ce kallazi kana yaf'aluhu Kulayb ibn Wa'il, kamar dai yadda Kulayb ibn Wa'il yake yi a lokacin jahiliya. Ya yake yi? Fa innahu kana yuwafi bi kalbin ala nashazin min al-ard thumma yastad'ihi wa yahmi man taha ilayhi awa'uhu min kulli al-jihad. Shine ku duba jahilci, waton zai sa a zai hau saman dutse, wani saman tsololuwar tsauni, sai kare ya yi haushi, sai an je har inda ba a jin kukan, inda ƙarshen kukan karen zai tsaya, to sai a ce to daga nan iyaka kenan, wannan gefen ma shi ma a koma, wannan gefen a koma. Don haka ko kilomita nawa kare ya yi kuka, in dai ana ji to sai an matsa, sai an kai inda daga inda aka tsaye da kare kan wani tsauni ya yi haushi ba a ji ba, to nan ne reserve area, nan ne burtalin sarki zai tsaya, kuma ba wanda ya isa ya shiga. Kaga wannan ba a san iyakar kilometers ko nawa ba, in dai a daji inda za a ce kare zai yi haushi har inda Ya yi haushi wanda yake can nesa baya ji. To haka suke yi. Duk mai mulki sai ya ce wannan shine burtalin shi. Kuma bata ƙare nan ba, wa yusharikun nasa fi ma adahu. Bayan ya keɓance nashi, ba wanda zai shiga, ba wanda zai amfani da shi, sauran wurare na mutane kuma shi ma ya yi amfani da su kamar da mutane ke amfani. Kaga ya kamata for common sense, in har ya hana kowa ya yi amfani da wani kataɓerin fili, to ya kamata su ma mutane ya bar musu sauran su yi amfani su kaɗai ba tare da shi ba. Amma sai ya zama namu namu, sannan naku namu. To ba a haka. In dai shugaba zai keɓance wani reserve area, zai ce ga wani fili wanda ba za a yi amfani da shi ba, to ya zama saboda maslaha al'umma. Maslaha al'umma ɗin nan za ta iya zama kasuwa, za ta iya zama gina asibiti, za ta iya zama makabarta, za ta iya zama burtali, za ta kai kan duk wani public place. To amma ba don shi amfanin kanshi ba. Kuma na in ba ku manta ba, mun yi bayani cewa ana iya killace wuri saboda abin da ake iya kallo zuwa gaba. A ce nan zuwa gaba, zuwa nan da shekara 20 ko 30, akwai buƙatar wannan wurin a yi ƙila makabarta, makabartar da wannan za ta shigo cikin gari, don haka a bar wannan wurin domin a yi makabarta. Ko nan zuwa shekara 30 masu zuwa gari zai girma, asibitin nan da aka wa mutane ta yi musu kaɗan, sai a yi wata asibiti ko kasuwa. To ya halatta. To kun ga wannan ba maslaha kan shi ba ne kawai, maslahan me? Maslaha al'umma. Dan ya ce hatta kana zalika sababu qatli, wannan shi ya zama dalilin kashe wannan shugaban Kulayb ibn Wa'il, saboda zaluncin shi ya yawa, talakawa suka kasa haƙurin wannan, a ƙarshe dai suka tashi suka kashe shi. Dama in tsanani yayi tsanani shi ke sa bore. To da suka gani zaluncin shi ya yawa, kawai sai suka mai bore suka kashe shi tun a lokacin jahiliya. Dan shi ne a malamai ke cewa idza aratta an tuta fa amur bil mustata. In kana son a yi maka biyayya, to kai kuma ka yi umarni da abin da mutane suka affording. Duk abin da mutane ya fi ƙarfinsu, yau gobe kana ta kai su haka kai su ga bango, to idan suka juyo ba kyau. Don shi ne ana son shugaba a koda yaushe idan ya ciza ya busa, kada ya zama kullun aljannan masa ce, ciki zafi waje zafi, in an ciza a busa. To kun dai ji wannan Kulayb ibn Wa'il saboda zaluncin da yake wa talakawan shi, shine dalilin da aka samu wasu suka yi mashi bore suka kashe shi.
Kaza ta malam.
Na'am.
Gandun Sokoto na Sarkin Musulmi Abubakar who owns the life shi ne kawai ya dogara amma ya ba kasuwa kai shi sai kasuwa yanzu gaba ɗaya sai kasuwa ke mutu wannan wurin.
Na'am. Eh. Eh. To masha Allah. In mu zo wajen abin da za mu yi. Masha Allah. Na'am. Insha Allah za mu yi bayani shi. Wa fihi yaqulu al-Abbas ibn Mirdas min at-Tawil. Anan wani mawaki da ake ce ma Abbas ibn Mirdas yayi waƙa ta dalilin kashe wancan Kulayb ibn Wa'il, yake cewa kama kana yabghiha Kulaybun bi zulmihi min al-izzi hatta laha wa huwa qatiluha ala wa'ilin idh yatruku al-kalbu nabihan wa idh yamna'u al-aqna'a minha hululuha. Yace kamar dai da Kulaybu ya so saboda zaluncin shi, saboda izzar da yake ji, sai a ƙarshe ya zama dalilin wannan zaluncin shi ya zama dalilin kashe shi. Ya hana ma Bani Wa'il har da 'yan danginsu, ya hana ma kowa shi amfani da wannan burtalin. Wai yadda yake yi, kamar da muka gaya muku, zai ce a hau tsauni, idan kare ya yi haushi wani a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, sai inda ba a jin haushin wannan karen, sannan a tsaya a sa iyaka. Ya ce wa idh yamna'ul aqna, har dangin shi ma ya hana musu amfani da wannan. Mun gani, ya hana su ma shiga wurin su yi amfani da shi. Kun san ɗabi'a ta ɗan adam akwai son handama da bakeri. Shi ɗan adam haka ke, sai wanda ya taushe zuciyar shi. To don haka a taƙaice Malam ya kawo mana mahallin shahid da wannan ɗabi'a ta jahiliya, wadda ita ce dalilin sake kashe wannan sarki saboda zaluncin da ya kai musu. Don haka a taƙaice baya halatta shugaba ya iyakance wani fili, wani property saboda amfanin kanshi, ba wanda ya sai taɓa shi sai dai mi a in for public place ba matsala. Wa idza jara ala al-ardi hukmul hima istibqa'an limawatiha sabilan wa man'an min ihya'iha milkan ru'iya hukumul mahami. Yace idan ya tabbata an killace wuri saboda wannan makasudi na al'umma na tsire ya fita domin dabbobi, na kiwon dabbobi, to ya kamata a kula da hukuncin abin da aka iyakance. Meye hukuncin shi? Shine malam zai gaya mana nan. Kun ga duk wannan bayanin da malam ke yi yana fason ne ya kai mu hukuncin shin wuri idan aka killace shi meye hukuncin shi. Kun ga yadda malam, waton usulubi da salo na malam yana da muhimmanci. Akwai ƙwarewa ƙwarai wajen karantarwa. Sai ya yi maka bayanin duk wannan gasu gasu sannan ya ce ma to ga hukuncin musulunci. To yanzu ya gaya mana me ake ce ma burtali, meye amfanin burtali, meye a zalunci ga burtali, to meye ya kamata a kula a musulunce idan shugaba ya iyakance burtali. Na farko ya ce fa in kana likafatin tasawa fihi jami'uhum min ganiyin wa faqirin wa muslimin wa dhimmiyin fi ra'ayi kala'ihim bi khailihim wa mashihim. In wannan burtalin an yi shi for general purpose, aka ce na kowa ne, for public place, to nan da mai kuɗi da talaka da musulmi da wanda ba musulmi ba, in dai asfa'a suna zama a wannan wurin, to dukkansu ‘yancin su guda wajen amfani da wannan wurin. Don haka babu wani wanda zai ce ya fi wani ‘yanci ga wannan wurin. Saboda mi? Saboda for general purpose. Don haka yanzu jama'a, kasuwa da talaka da mai kuɗi duk ‘yancinsu ɗaya a waje a wuri. Asibiti ‘yancinsu duka ɗaya ne, suna da equal right. Amma yanzu a garuruwan mu haka ne? Ba haka ba ne. Yanzu ko ina akwai VIP, ko ina akwai VIP. A asibiti ne, in ka zo asibiti akwai VIP. Ka zo, mutum ya zo ya daɗe cikin layi, sai ka ga wasu kawai an zo an yi haka haka sun shiga. Ga musulunci ba a san wannan ba. In za a yi VIP sai wanda yake da haja khassa. Haja khassa ita ce wadda bai kamata a jinkirta ta, emergency. Yan asibiti ne aka zo daɗa, ko ɗan talaka ne yanzu yana under emergency zai mutu, sai ya aje aikin mai kuɗi a yi na talaka. Ba don kula da waye ba, a'a, don kula don a ceto rayuwar shi. To nan mala ya ce da mai kuɗi da talaka da musulmi da kafirin amana shine zimmi, dukkansu game da abin nan kiwon dabbobinsu da dawakinsu da tumakansu duka ɗaya suke. Kowa ta talaka ta shiga, duka burtali ne aka yi. Mu yanzu a nan Najeriya akwai sauran burtulan da aka yi? Duk an rabe ko?
Da wurin shara rai.
Na'am, da wajen share da me. Fa in kana malace fa in khussa bihi almuslimuna ishtaraka fihi aghniya'uhum wa fuqara'uhum wa muni'a minhum ahli dhimma. Idan kuma aka keɓance shi aka ce ba na gaba ɗaya ba ne, a'a, wannan fo musulmi ne kawai, to nan da talakawan musulmi da masu kuɗin musulmi duka ɗaya suke, suna da equal right, dama bai ɗaya. Nan kun ga an fitar da kafiran amana. Ashe a daula ta musulunci ana iya keɓance wani abu wanda za a ce banda kafiran amana, saboda ba ƙasarsu ba ce, ba ƙasarsu ba ce. Akwai right inda ya kamata suna da shi. Kamar yanzu idan ka je wasu ƙasashe ko a nan ƙasar ma, ai waɗanda ba Ba su ne citizens ba, ai right ɗinsu is limited, ko ba haka ba? Akwai abubuwan da suke da rights inda ba su da wanda 'yan ƙasa suna da. Yanzu wanda yake bako, wanda ba citizen na Najeriya ba, yana iya zuwa ya yi kamfani gaba ɗaya nashi. Ina ga ai sai da hannun 'yan ƙasa, ko ba haka ba? To kamar haka ko shi zimmi ana iya keɓance wani abu a ce to ban da kafiran amana, don kada su zo su yi muku kaka gida. Kun gani? Ƙila a ce ba za a sai san musu fili ba, sai dai a ba su haya, a ba su haya. Na'am. Wa in khussa bihi al-fuqara wal masakin muni'a minhu al-aghniya wa ahli dhimma. In kuma an ka ce wannan na talakawa ne kawai, to ko shi sai ya zama banda masu kuɗi, banda kuma me, banda kafiran amana. Wannan wani lokaci ana yin waɗannan abubuwa saboda a ceci talaka ko saboda wata manufa. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu misali, a kamar irin yanzu gwamnati za ta iya yin wani policy, kamar yanzu za mu iya buga misali da wannan, ya sunan shi, a jirgin ƙasa ɗin nan. Ila gwamnati ta yi policy ta ce kawai talakawa, duk wanda ya shiga direct kada ban da shi, kada shi shiga, ya hau mota abin nan. Kun gane ko jama'a ko? Amma yanzu suwa suke shiga jirgin ƙasa? Eh, masu kuɗin. Dan shi ne ma ka gani jirgin ƙasa an yi shi domin talakawa, amma ya zama na masu kuɗi. Yanzu ba mu iya shiga jirgi sai mai abin nan, talaka dai wanda aka yi shi da abin nan sai ya buwaye shi ta ɓangaren tsada, ta ɓangaren me da me, sai ya buwaye shi. Haka ne ko ba haka ba? Don haka ashe gwamnati tana iya yi domin ta keɓance wasu domin taimakonsu, ko a ce wannan bashi an yi shi duk wani wanda yake aikin gwamnati ban da shi, waɗanda ba su da opportunity na aikin gwamnati, ko duk wanda aka duba account ɗin shi yana da income na per month yana samun 10,000, to ban da shi. To ana yin haka. Nan shine malam yake magana. Wala yajuzu an yukhassa bihi al-aghniya duna al-fuqara. Sai dai bai halatta a yi burtali a ce wannan kawai na masu kuɗi ne banda talakawa. In ba ku manta ba, bayanin mu na satin da ya gabata mun yi bayani cewa musulunci ya yi favoring ɗin talakawa, ya yi favoring ɗin masu kuɗi. Musulunci yana tsaka-tsakiya. Musulunci ba tsari ne na gurguzu ba, haka ba tsari ne na abin nan 'yan jari hujja ba, yana nan bai na zalika sabila. To amma duk da haka idan ya zama za a zo da wani policy, a ko da yoshi an yi favoring ɗin mai rauni, saboda shi mai rauni bai da wani alternative, amma shi wanda yake da ƙarfi wala Allah zai iya tafiya ya saya da kanshi. Yanzu idan aka ce ciyawa, mai kuɗi yana kiyo, dawaki ne yake kiyo, idan ko nawa aka ce za a sai da ciyawa zai iya tafiya ya sayo ma dawakin shi, amma talaka fa ba zai iya ba. Don haka idan ya zama maslahohi biyu sun haɗu, kuma idan aka ce kowa ya yi aiki da shi for common use, to za ka ga cewa talaka za a ƙware shi. To nan sai gwamnati ta sa doka ta ce duk wani mai kuɗi ban da shi, shi mai kuɗi kana da kuɗi ka je ka saya da kuɗinka. Mun gane? Duk da haka ba a yi favoring ɗin mai talaka ba kawai, amma saboda wani dalili. Mala ya ce nan wa in khassa bihi na'am sadaqa aw khairul mujahidin lam yusharikuhum fihi ghayruhum. In kuma an ka ce wannan burtali kawai na dabbobi ne na gwamnatin musulmi, kun gane ko? Shine nan na'am sadaqa, dabbobi na sadaka wadda ya zama under baitul mali na musulmi, kun gane? Aw khairul mujahidina, ko dawakin waɗanda suke zuwa jihadi, to lam yusharikuhum fihi ghayruhum, nan kan hadda talakawa a nan ba su shigowa, saboda aje a dawo Shi al'amari na gwamnati ya fi muhimmanci, don shi gwamnati duka da musulmi da wanda ba musulmi ba ko kuma da talaka da wanda ba talaka ba duka za su amfana. Kun gano yadda ya biyo abin nan tun yana burtali na gaba ɗai wanda da musulmi da wanda ba musulmi ba, talaka da mai kuɗi duka za su yi musharaka. Aka ƙara keɓancewa aka ce aka fitar da me waɗanda ba musulmi ba, sai kawai musulmi masu kuɗi da talakawansu. Aka fitar da masu kuɗi, talakawa. To yanzu aka ce ana iya yin burtali reserve area, wannan na gwamnati ne kawai, dabbobin gwamnati ne kawai, saboda jihadi da kuma wani buƙata daban, ya halatta. Kun ji wannan hukunce-hukunce? Summa yakunu alhima jariyan ala mastaqarra alaihi min umumin wa khusus. Hakanan za a yi ta tafiya, wannan burtalin zai gudana akan in am ne for public a tafi da shi haka nan, in kuma an keɓance shi, shi ma a bashi keɓance, kada waɗanda ba a sa sunansu ba su shigo. Falau ittasa alhima al-makhsus li umumin nasi jaza an yashtariku fihi lirtifa'i ad-darar amman khassa bihi. Yanzu a kaddara an keɓance wannan burtali aka ce talakawa kawai za su yi amfani da shi, sai ya zama wannan kataɓerin wuri ne ya fi ƙarfin buƙatar talakawa, to babu laifi waɗanda ba a sa sunansu ba kamar masu kuɗi ko ahalin zimma a ce su yi amfani da shi. Saboda mi? Saboda dama keɓancewa saboda waɗancan su amfana. Yanzu kamar da muka buga misali da jirgin ƙasa. Jirgin ƙasa muka ce idan yanzu gwamnati za ta keɓance sai masu kuɗi, ƙila lokacin da aka zuwa ɗin nan sai ka gani zuwa daga Abuja zuwa Kaduna an kasa tafiya. In baka da wani a Ministry of Transport ko rail station ko me, ba za ka samu ticket ba. Talakawa sai dai su bi hanyar nan ta 'yan ta'adda za su halaka su, su halaka su. To da a ce gwamnati a wani lokacin za ta favoring 'yan talaka, sai ta ce duk wani wanda yake ɗan sanda kada shi hau jirgin ƙasa, duk soja kada shi hau abin nan, kai duk mai kayan sarki kada shi hau jirgi, in yana son ya je Kaduna ya bi abin nan. To yanzu idan aka saka wannan saboda mi? Saboda talakawa su samu. To sai aka gano ashe talakawan ba su cika jirgin, tarago 15 ne, kuma ko tarago uku bai cika. To nan ya halatta a komo kuma a gwama su, amma dai ya zama wanda yake da first priority, wanda purposely an yi shi saboda shi.
A sa nasu da sahi so inda aka
Kun ga duka ana yin wannan, kun gane ko?
ana yi haka nan.
Ya zama dai su suke da me first priority wanda aka saka su. In ba ku manta ba, mun ce a ko da yaushe ana kula da mai rauni. Nan shine malam yake nufi. Walau daqal himal am an jami'in nas lam yajuz an yukhtassa bihi aghniya'uhum. To yanzu da for public use ne, an yi makarantun ne ko asibiti, da babu wani cewa mai kuɗi ko mara kuɗi ko talaka ko a sai ya zamo wannan wurin da aka yi baya iya servicing ɗin duka al'umma. To still dai malam ya ce baya halatta a keɓance masu kuɗi a ce to yanzu daga yau tunda dai asibitin nan mutanen da suke garin nan General Medical Center ɗin ta yi musu kaɗan, to don haka yanzu dai masu kuɗi kawai, baya yiwa. Kun gane? Amma ya halatta a ce me talakawa masu kuɗi sai su fita waje. Shi ne yake nufi. Kun ji hukuncin shari'a ko? Don Allah idan kuka lura nan, wa ake favoring? Mai rauni. Duk da cewa mun ce musulunci ba tsari ne na gurguzu ba ko? Kuma ba tsari ne na jari hujja ba. Amma in za a tiltilin ya dan a yi favoring ɗin wani, to mai rauni ake taimako, wani talaka. Dan shine bai da me, shine bai da option, shine bai da wani alternative. Wa fi jawazi ikhtisasi fuqara'ihim bihi wajhani. Har wa yau keɓance talakawa kawai a ban masu kuɗi akwai ra'ayi biyu. Ra'ayin nan biyu sun ce ya halatta, sun ce bai halatta ba. Wa idza istaqarra hukumul lihima ala ardin fa aqdama alaiha man ahyaha.
Wa naqada himaha ru'iyal hima. To ana haka, ila an aje burtali shekara da shekaru ana amfani da shi, sai wani kawai ya zo ya raya shi. Wani shugaba ya kawo wani folisi ya ce ai wannan wurin da an ka bari ga shi nan fili ga banza, ya kamata a zo a yi kaza a yi kaza. To still malam ya ce wannan za a kula har yanzu in akwai buƙatar wannan burtalin shi, sai wancan folisin da ya kawo sai ya tashi. Fa in kana mimma hamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana alhima sabitan wal ihya'u batilan. Amma in irin wannan burtali ne da annabi ya raya na Madina, to har kowa ya zo yana nan ba za a canza shi akan wannan ba. Wato wannan yana da khususiyya ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe shi policy na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da wahalar canzawa, saboda shi yanzu bi nurillah kuma tare da wahayi yake yi. Mun gane ko? To amma bayan shi folisin kowane shugaba, wani shugaba yana iya zuwa, idan wani ya zo ya ga folisin nan da ya ɗoka yana da dama ya canza shi. Saboda me? Saboda ƙa'ida ta shari'a, ƙa'ida ta shugabanci wadda muka ce ra'ayul abin nan ra'ayul Imam manutun bil maslaha. Kun gane ko? Don haka duk wanda ya zo ya raya shi wal ihya'u batilan, ya yi aikin banza. Wal muta'arridu li ihya'ihi mardudan majzuran masjuran, za a matsawace shi. Ce abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata bai kamata ka canza shi ba. La siyama idza kana sababul hima baqiyan, musamman in dalilin da yasa purpose yasa aka yi shine na abin nan kiyon dabbobi da tsire yana nan har yanzu akwai buƙata. Wannan mafhumul mukhalafa shi ya nuna muna ashe idan shugaba ya ɗauki wani policy aka dawo aka ga policy nan is no longer existing, ashe ana iya canza shi. Mutum ne shugaba ne ya zo aka yi asibiti ta makafi saboda wani ciwo da ke sa ko ta abin nan kutare, aka zo tafiya ta yi tafiya babu kutaren, ciwon babu shi, ado babu shi, ya mutu, ciwon kuturta ya mutu, to babu komi a canza wannan zuwa ga wani abu daban kuma. Amma in har yanzu akwai wannan abin bai kamata a canza shi ba. Ashe yanzu ina shugabanni wanda saboda kawai adawa ta siyasa, idan wani shugaba ya zo yana zuwa duk policy, duk wani project da ya yi, sawa'an yana da kyau ko bai da kyau, yana zuwa dai tun da dai maƙiyin shi da ya gabace shi ya yi, sai ya zo ya canza shi. Abinda mafi yawa ake tafiya yanzu, ba a duba maslaha al'umma, ba a ce kada ka canza ba, ba a ce kada ka canza ba. Misali, lokacin akwai 'yan bandit, wancan shugaba ya zo akwai 'yan bandit a jihar ka, ka ɗauki 'yan sa kai duk wata ana ba su albashi maƙudan kuɗi, ana ba su motoci, a yi fuelin ɗin motoci, ana ba su makamai, ana ba su tsaro, ana ba su mi, ana ba su mi. To yanzu Allah ya sa an yi maganin 'yan bandit ɗin, wannan buƙata yanzu ta kau babu ta. Idan wani shugaba ya zo yana da dama sai ya me ya tsida wannan abin, ba don wai wancan ya fara ba, a'a, don babu buƙata. Amma yanzu har yanzu akwai 'yan bandit, to baya halatta wai don wancan ya kawo policy ka a ce nashi ne, sai kawai ka ce ka yi stopping. Kun gani? Mu namu abubuwa babu continuity. Kwazo sai ya zo da nashi, ba a tafi ko ina ba, tenuwa shi ta ƙare ko ya faɗi a tenuwa ta farko bai samu dawowa ba, shi ma in wani ya zo shi rushe shi. A yi ta wasa da dukiyar al'umma, a yi ta ɓata ma mutane lokaci. Saboda me? Saboda kawai son kai da son rai. Kun ga bai kamata ba. Malatil annahu la yajuzu an yu'arida hukumar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin naqdin wala ibtalin, saboda baya halatta a gista ma hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam a walwale shi ko a bata shi in aiki ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana min himal a'immata ba'dahu fa fi iqrar ihya'ihi qawlani. In kuma na khalifofi ne bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kun gane ko? To Na canza shi a raya wurin ya zama can da an bar shi ba a raya shi ba, yanzu a sake raya shi a yi gine-gine ko a yi wani project. Malamai sun faɗi ƙauli biyu. Na ɗaya, ahaduhuma la yuqarru wa yajri alaihi alhima kallazi hamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu hukumun nafadha bi haqqin, cewa kamar dai da na annabi ba a canza shi, shi ma ba a canza su, sai a bar shi akan haka. Na biyu, wal qawlu Thani, magana ta biyu, yuqarru al-ihya wa yakunu hukmuhu athbata min al-hima. Za a raya shi in akwai buƙata, sai ya zama wanda ya zo ya raya wurin shi ya fi cincinta fiye da me da a bar shi burtali ga fili nan. Kuma ƙila yanzu wannan burtalin da aka yi don kiyo, yanzu duk mutane sun zama 'yan boko, sun ba kiyo. To yanzu filin nan da aka bari kataɓerin fili wajen hekta 100 saboda ciyawa ta tsira ta tsiro, dabbobi su wataya su yi kiyo. To yanzu mutane kowa aikin abin ga kwala yake yi, white collar ake ce ko? To shi ke sai a bar fili haka nan. Mala ce a'a, sai a canza shi. Litasrihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi, don faɗar annabi da yayi yake cewa man ahya ardan mawatan fahiya lahu, duk wanda ya raya ƙasa wadda babu mai ita, wadda bacin land. Mun yi ta bayanin wannan hadisi ko a babin da ya gabata, ya fi cincinta da ita fiye da kowa. To yanzu masu amfani da burtali ba su nan, dabbobin sun ban ma wucewa, ga haku abin nan ciyawa da haki da mi duka ya abin nan na wuri. In ka zo ka raya to ka fi cincinta saboda wannan hadisi. Kun ga ai inda ana amfani da shi ai baka ko samun wannan ciyawa, ko ba haka ba? Wala yajuzu li ahadin, baya halatta ga wani min alwulati daga cikin shugabanni an ya akhudha min arbabil mawashi iwadan amma ra'i mawatin aw himan liqawli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almuslimuna shuraka'u fi thalathin fil ma'i wan nari wal kala. Yace idan aka yi wannan burtali, as far as Islam is concerned, baya halatta ga shugaba a sa ma masu kiwon nan haraji. Za a yi shi saboda a je a dawo, amfanin shi zai koma ga me? Zai koma ga al'umma musulmi. Ina waɗannan 'yan kumarin mahasada arnan na kudancin ƙasar nan, wai ai Fulani ɗin nan kiwon da suke na dabbobi su ma business ne, su ma business ne, don haka a sa musu haraji inda suke kiyo su ma su riƙa biya. Wannan wawaye ne. Kai idan aka sa ma wannan naman da kuke ci arha, idan yau an ka sa mashi haraji aka ce abin nan, kai mutumin kudu ka abin nan arnan kudu ka ci nama da sauƙi haka, kaga ƙaton ya tsoka ka ci ka koma sawa ga miya kana kai abin nan kana ta ci duk 500. Idan ka sa na haraji ina ka ina iya cin nama. Kuma wallahi Fulanin nan masu kiwo nan da kake gani mahiya wahala ce suke, al'ada ce kawai. Abinda kiyo ɗin the whole year round suke ta yi, sun yadda suke wa al'umma hidima ya fi yadda al'umma suke musu hidima. Ruwa dai ɗin ba ruwan gwamnati suke sha ba, cikin daji suke sha ruwan Allah wanda suka fito. Ciyawa wadda ba wani shuka ba suke amfani da ita, sai dai 'yan ta'addar da suka shigo cikin gari suna addaban mutane da gonakansu. Su tashi tun daga arewa har kurmi ƙasa. Sannan ka zo yanzu in ka je kasuwa za ka samu saniya ta 100,000 ta 200,000. Kai magana da kake magana cewa a sa musu haraji, ka sa musu haraji, ina kai ina cin nama. A yi haka. Kuma wannan laifin daga shugabanninmu ne, da suna da kishi wannan abin gan da ake ta magana kwanan baya, dukiyoyin nan da suke karɓa, kuɗaɗen da suke karɓa, da sai su zo a yi. Duk mai son ya saye shanu ya zo ne ya saya, Yannan shanun da duka resources, duk komai da ka sani cikin shanu ɗin nan abin amfani ne, ƙahonta abin amfani ne, tumbi da ake zubarwa, kashinta da ake abin nan taki ne mai matuƙar muhimmanci, ƙashi abin amfani ne, abin nan fata mai amfani ce. Amma duk gaba ɗaya an ɗoke, gaba ɗaya an taya an kai muku, sannan kuma kuna wa mutane rainin wayo. Da muna da serious shugabanninmu na arewa, da sun haɗa kansu, wannan abubuwan duka an zo an yi, an tsara shi. Duk wanda zai zo ya sayi nama daban, ba wai a kai muku rayu ba. Wanda zai sayi nama ya zo ya sayi nama, mai sayan ƙashi ya zo ya sayi ƙashi, mai sayan fata ya zo ya sayi fata, mai sayan taki ya zo ya sayi taki. Kun gani? Duk wannan cin kashi da aka yi muna manyan mu ne. Allah ya sauka. To don haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wannan hadisi wanda Imam Al-Albani ya inganta shi, kuma wannan hadisi Imam Ahmad ya kawo shi cikin Sunan Abi Musnad na Imam Ahmad din nashi. Haka Imam Abu Dawud ya kawo shi cikin Sunan Abi Dawud. Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi suna tarayya a abubuwa guda uku. Ruwa, in ba ku manta ba mun yi maganar ruwa waɗanda gulabe ne, maremarin ne, rijiyoyi ne, teku ne, babu wanda ke claiming ɗin ownership, duka mutane suna tarayya da su, ka yi amfani gwargwadon buƙatarka. Wannari da wuta, nan da aka ce da wuta, malamai suka ce shine source of wuta ɗin nan, itace da sauransu, kamar da Imam Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, da kuma Ibn Abdul Barr ya kawo cikin abin nan At-Tamhid nashi. Source of wuta ɗin, itace waɗanda suka fito cikin daji, babu wanda ke claiming ɗinsu, na Allah ne. Idan mutum ya tafi ya yi itacen shi domin ya hasa wuta, baka cewa naka ne. Walkala'i da ciyawa, ciyawa don haka babu wanda ke claiming ɗinta. Amma waɗannan abubuwan guda uku aka ce ba wanda mutum ya yi shi ne ya yi sourcing ɗinsu ba. Yanzu idan ka yi rijiya kamar da muka karanta a baya a gidanka ko a wani land naka, kai ne kake da cincinta he da ita, he da kowa. Haka wuta, haka itace, ka shuka ice, haka ciyawa, in ka zo kai business ɗin ciyawa kake, ka samu land ɗinka ka riƙa shuka ciyawa kana naɗe ta, duk wanda ya zo a auna mashi a saida mashi, babu wanda zai hana ka. Amma dai wannan ciyawa ta Allah, babu kowa ke so ya yi gwargwadon buƙatar shi. To a taƙaice mun ji fasali na ɗaya a cikin wannan babi na 16 wanda ke magana akan me? Akan reserve land, burtali, na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, khalifofi irin Abubakar da Sayyidina Umar dukansu sun yi. Kuma har yanzu shugaba idan ya yi, mun ji hukunce-hukuncen da suke na musulunci a kai. Dukkan mutane za su yi tarayya da masu kuɗinsu da talakawansu, har da ma kafuran amana. Amma idan aka keɓance wannan burtali saboda wasu mutane, to baya halatta wasu su shigo. Kuma dalilin da ke sa a keɓance banda wasu shine ya zama buƙatar ba ta iya covering ɗin kowa, to nan kan sai a yi favoring ɗin talaka. Wannan kenan. Insha Allah idan Allah ya ja kwananmu da iko, wani karatu za mu ji fasali na gaba mai magana akan shi kuma al'arfaq, marafik na gwamnati, asibitoci, kasuwanni, makabarta, duk wani abu da ka sani na gwamnati, ya ya kamata a yi utilizing ɗin shi a ku mazauna ƙasa da gwamnati. To Allah ya samu dace. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Ina ganin ya kamata mu dakata. Ban sani ba ko akwai ƙarin bayani ko tambaya insha Allah.
Algawa ta malam, da za a ce a tausaya ma talakawa, ai ga nasu ga na masu kuɗi, wallahi da gwamnati ta taimaka, an taimaka gwamnati.
Na'am. Na'am.
Da gwamnati ta gane masu ta wallahi.
Ta. Ta.
Domin su waɗannan su ne a umar ba isa na halaka mu Najeriya wallahi.
Na.
Su ne wallahi.
Wannan haka ne insha Allah. To Allah, ɗan talaka da ɗan mai kuɗi duka kowa ya zo ya amfana.
Amma in gwamnati ba ta da ƙarfi, to sai a taimaka ma wanda yake mai rauni, mai za su samu. Amma yanzu sai ka ga ba haka ba. Za a yi wannan abin nan Utako, duk wannan mai rauni za a yi. Amma munan
Kuma sai abin da nake ganin abubuwa na gwamnati, abubuwa da yawa za su
eh suka ba da shawara. Mun gane suka iyakacin ƙoƙarinsu, to da za su tsaya fatar haka. Kuma Allah ya sa su security na zuwa abin nan ba, to ka sani cewa wallahi za mu yi siyasar da aka yi wadda ta gabata tun 2015 zuwa yanzu. Lalle wani yanzu da in yanzu ya yi magana cikin awa ɗaya za ka gani waɗanda suka kalli wannan magana, suka karanta wannan magana. Malami shi kuma ko naira bai kashe ba. Don haka malamai na da tasiri. Wayewa da siyasa irin ta mutanen Sudan, malaman Sudan. Mu yi wani za mu yi ba a fara a gani shine yake. Allah ya sa mu dace.